Wanda kaga ya ƙi manzon Allah, to ɗayan biyu: ko dai dama ya yi surrender, wuta jahannama ta kama shi, ya miƙa mata wuyansa, ko kuma a'a, bai sani ba. Gaya mun, wane jarumi ne aka je za a sare shi, mace ta sa hannu takobin ya sauka a kanta? Wane ne saboda tsabar nuna ƙauna an seta shi da kibau za a harbe shi, masoyinsa suka lulluɓe shi, aka samu wanda ya rungume shi, kibau suka sauka a kansa, bayan sai da ya zama kamar bayan beguwa? Wa aka nuna mu wannan san? Sai Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. To idan kana so ka san yadda za ka san manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ka san kanka, ka san mahalicinka, ka dawo ka san manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. To haƙiƙa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, duk wanda ya san shi, ya karanci tarihinsa, ya san shi a yadda yake, to zai so shi. To amma yaya ake san? San shi ya wuce san da ke tsakanin uwa da uba, san ya wuce san da ke tsakanin ɗa da iyayensa, san ya fi ƙarfin na mata da mijinta. Soyayya ce, soyayya take sama da wannan kawai, ta tsakanin Allah subhanahu wataala da kuma bawansa. Ta hanyar bashi wannan haƙƙin, ta nan ne zaka so shi. Wanda ya bada wannan masallaci, Alhaji Inuwa Dan Anacha, Allah subhanahu wataala ya gafarta masa. Jagororinmu gabaki ɗaya, tun daga ƙasa har zuwa ga kwamitocin masallatai, tun daga kan Fadilatu Sheikh Muhammad Sani Yahaya Jingir har zuwa ga sauran musulmi da suke aiki na ɗaukaka addinin musulunci ƙarƙashin wannan ƙungiya ta Jama'atu Izalatil Bid'a Wa Iqamatus Sunna, Allah subhanahu wataala ka datar da su. Musulmi duk inda yake, Allah subhanahu wataala ya bashi kariya. To alhamdulillah, wannan muhadara da aka bata wannan take, yadda ake nuna so da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, wannan reshe namu na Boshiro mai albarka da ya zaɓi wannan topic ya bayar, lalle abu ne da ya dace. Wannan reshe yana da tsohon tarihi da ɗaɗɗan tarihi wajen aiwatar da ayyuka daban-daban na karanta da addinin musulunci a mataki na wayewa da ci gaba, ta yadda har na sha ji a matakin ƙasa Fadilatu Sheikh Muhammad Sani Yahaya Jingir na cewa abubuwa da dama mun koye shi a wannan reshe na Bauchi Road. Kun ga wannan reshen shi ya fara tafsirin bayan asuba, a rubuta a yi posting masallatai masallatai tun kafin Ramadan ma ana yin shi Asabar Asabar. Aka zo da Ramadan ya zo aka tabbatar. Tafsirin mata, an ka cire na malam da ya fara na bayan sallah, ƙaramar sallah da babbar sallah, to a matakin Ramadan, daga farkon Ramadan zuwa ƙarshe, a fara yi wa mata tafsiri, wannan reshe na Bauchi shi ya fara. To sannan wannan reshe yana da gudunmawa mai yawa wajen bunƙasa karatun Alƙur'ani, ɓangaren tafizin Ƙur'an. Duk da yake na san cewa Gorogo sun riga mu, masu sama sun riga mu, amma banda wannan ɓangarori guda biyu, Bauchi Road ita ce ta uku ɓangaren tafizin Ƙur'an a wani lokaci can baya. Kuma ga halka, Bauchi Road ta taka muhimmiyar rawa wajen karanta da Alƙur'ani, kafa halka ta Alƙur'ani, ga kuma halka ta karatun zaure da shi ma ake duk wayannan duk baki ɗaya. Wannan reshe ya ƙirƙiro wayannan ayyuka na alkhairi saboda a yada Alƙur'ani da sunan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da kuma fiqhu na addinin musulunci. To shugaban mu na wannan reshe, Malam Yusuf Zakariya, da mataimakin shi Dr. Sani, Allah subhanahu wataala ya saka da alkhairi. Idan za mu ja sunan da yawa, Dr. Sani Abdulrazak Tela, to Allah subhanahu wataala ya ƙara gudunmawa. To ga mutanen alkhairi da aka jima ana yada alkhairi da su, duk sanda aka zo aikin alkhairi za ka gan su a sahun gaba. Ga kuma wato manya-manya malumanmu na makarantar mu ta zaure Tabarak, ga dattijanmu da suka zo su ma don su karfafi wannan takarda, wanda a madadin karatun da za mu yi ne yau aka sa yi maka su shi kenan mu tattaro mu zo nan din. To gashi alhamdulillah na ga fuskokin da yawa daga cikin su. To wannan take, yadda za a nuna so ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, dole ka san abubuwa kamar haka. Na farko, ka san cewa kai din kai waye, wa ya halicce ka? Allah. Kai kuma kai mutum ne, tushen ka menene? Nutfa, dugon mani. Amma kuma can asalin babanka na farko shine Annabi Adam alaihi salatu wassalam. Duk wani mutum haka, sai Allah ya kawar mana duk wata ƙofa ta alfahari da fariya, sai Allah ya sama mana tushen tawalu'u. Amma ya aka yi mutum ya bar wannan tawalu'u Ya koma zuwa ga fariya. To idan kana so ka san yadda za ka san manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ka san kanka, ka san mahalicinka, ka dawo ka san manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Idan ka san kanka, za su cewa lallai kana da rauni, ka fara mutum jariri tun daga gudan jini, tsoka, har aka haife ka kana jaririnka, ka kai wannan matsayi da ka jima a duniya. Wa man nu'ammirhu nunakkisu fil khalq. Sai ka dawo abin da da kake iya yi yanzu ba ka iya yi, abin da da kake iya yin da wuri sai ka ga yanzu yana ɗaukan lokaci, saboda me? Jimawa a duniya. To haƙiƙa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, duk wanda ya san shi, ya karanci tarihinsa, ya san shi a yadda yake, to zai so shi. To amma yaya ake san shi? Ya wuce san da ke tsakanin uwa da uba, san ya wuce san da ke tsakanin ɗa da iyayensa, san ya fi ƙarfin na mata da mijinta. Soyayya ce, soyayya take sama da wannan kawai ta tsakanin Allah subhanahu wataala da kuma bawansa. Saboda haka sai ka san menene haƙƙin Allah, menene haƙƙin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ta hanyar bashi wannan haƙƙin, ta nan ne zaka so shi. Haƙƙin Allah dai, kar ka bauta ta kowa sai dai shi. Ya tambayi Mu'adh: ya Mu'adh, atadri ma haqqullahi 'ala al-ibad wa ma haqqul ibadi 'ala Allah? Ya kai Mu'adh, ka san menene haƙƙin Allah akan bayinsa, menene kuma haƙƙin bayin akan Allah? Yace: Allahu rasulu a'lam, Allah da manzon sa ne suka sani. Yace: haqqullahi 'ala al-ibad an ya'buduhu wa la yushriku bihi shay'a. Haƙƙin Allah akan bayi, su bautata masa, kada su haɗa shi da kowa a wajen bauta. Ɓangaren rububiyarsa, ɓangaren uluhiyarsa, ɓangaren asma'i wa sifat, sunayensa da sifofinsa. Mahalici Allah, mai azurtawa Allah, mai tafi da al'amura Allah, mai ba da sa'a Allah, mai kashewa Allah, mai rayarwa Allah, mai kowa mai komi Allah, mahalicin kowa mahalicin komi Allah, mai tada bayi a gobe kiyama yayi hisabi a tsakaninsu Allah, mai shigarwa aljanna Allah, mai shigarwa wuta Allah. Wannan ɓangaren rububiyya ne. Wannan musulmi da wanda ba musulmi ba sun yarda da wannan. To sai ka dawo ɓangaren uluhiyya: ruku'u kar ka yi kowa sai dai Allah, sujjada kar ka yi kowa sai dai Allah, kar ka kira sunan kowa ya baka taimakon da ba wanda zai iya maka sai dai Allah din. To kar ka nemi irin wannan taimako a wajen kowa sai dai a wajen Allah. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, kai kadai muke bautawa kuma taimakonka kai kadai muke nema. To Allah subhanahu wataala ya aiko manzanni masu tarin yawa da wannan saƙo na tauhidi. Wa tilka hujjatuna atainaha Ibrahima ala qaumi narfa'u darajati man nasha inna rabbaka hakimun alim. Allah subhanahu wataala ya ba wa Annabi Ibrahim hujja, ya aiko annabi Nuhu kafin Annabi Ibrahim, ya aiko annaba masu tarin yawa. Kowane annabin ya zo yana kiran mutanensa zuwa ga bautawa Allah. Wa laqad ba'athna fi kulli ummatin rasulan an i'budu Allah wajtanibu at-taghut. Haƙiƙa mun aike kowace al'umma manzo cewa kar ku bauta kowa sai dai Allah, wajtanibu at-taghut, ku nisanci gumaka. To wannan kalma ta la ilaha illallah kalma ce da ba annabin da bai furta ta ba, kalma ce da ba mala'ikan da bai furta ta ba. Kai, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana cewa khairu du'a du'a yawmi Arfa, khairu ma qultu ana wan nabiyyuna min qabli la ilaha illa Allah wahdahu la sharika la, lahul mulku wa lahul hamdu wa ala kulli shay'in qadir. Addu'a mafificiya, mafificiya, du'a yawmi Arfa, addu'a ranar Arfa. Ba kawai sai wanda yake filin arfan ba, domin sukan ce Arafa ranar kenan, yawmi Arafa, amma filin Arafat, Arafat filin kenan, amma ranar Arafa. An gane ko? To don haka a zahar ɗinka kai da baka je hajji ba a wannan ranar, idan ka tuna cewa yau yinin Arfa ne, to an baka damar wata addu'a mai ƙarfi da babu wani yini da za ka yi addu'a ta samu wannan ƙarfin. Amma sai ce fiyayyen abin da na faɗi ni da annabawa kafin ni, annabi Adam, annabi Idris, annabi Shif, annabi Nuh, annabi Hud, annabi Salih, har zuwa ga annabi Isa, rufe da annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, shine cewa la ilaha illallah Babu abun bautawa da gaskiya sai Allah, wahdahu la sharika la, shi kadai ke bashi da abokin tarayya. Lahul mulku, mulki nashi ne, walahul hamdu, godiya ta tabbata a gare shi, wa huwa ala kulli shay'in qadir, kuma shi mai iko ne bisa dukkan komai. To idan ka ba da wannan haƙi ɓangaren uluhiyya, ka gangaro ɓangaren sunayen Allah wanda yana tacewa sashi ne na uluhiyya, kar ka kira kowa da sunan Allah, kar ka kira kuma Allah da sunan wani, kuma kar ka sa wa Allah suna. Allah yana da sunansa, yana da sunansa, shine Allah, shine Ar-Rahman, shine Al-Malik, shine Al-Quddus, shine As-Salam. Sannan kowa a harshensa yana da sunan Allah, kowa a harshensa, saboda me? Shine mahaliccin kowa, shi yasa sunayensa ba su da iyaka. Bayan wannan sai mu gangaro kan yadda za mu so manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Sayyidina Umar suna magana da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, sai ce ya Rasulullah, ina son ka fiye da komai sai dai kaina. Sai ce har yanzu dai da sauranka Umar. Sai ce ya Rasulullah, ina son ka fiye da komai har ma kaina. Sai ce al'ana ya Umar, yanzu ne imanin ka ya cika. Kenan la yu'minu ahadukum hatta akuna habba ilaihi min walidihi wa walidihi wan nas ajma'in, aw kama qala. Ɗayan ku ba zai zama mai imani ba har sai ya so ni fiye da yadda yake son komai, har mahaifansa, har ‘ya'yansa, kai da ɗaukacin mutane gabaki ɗaya, ya so ni fiye da kowa. Sahabbai sun nuna irin wannan ƙauna ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Gaya mun wani basarake ne, gaya mun wani attajiri ne, gaya mun wani jarumi ne aka je za a sare shi, mace ta sa hannu takobin ya sauka a kanta don kada shafi wannan bawan Allah, sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ana mata kirari, matar da sashin ta ke aljanna, sashin ta ke duniya. An zo sarin manzon Allah, ta sa hannu aka sare ta ita. Wane ne saboda tsabar nuna ƙauna an seta shi da kibau za a harbe shi, masoyinsa suka lulluɓe shi, aka samu wanda ya rungume shi, kibau suka sauka a kansa, bayan sai da ya zama kamar bayan beguwa. Wa aka nuna mu wannan san? Sai annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Wane ne akan san manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ji an gaya manzon Allah bakar magana, yaquluna la in rajana ila al-madinati la yukhrijanna al-azz minha al-adhan. Idan muka koma Madina sai madaukaka sun fitar da makaskanta, wal iyaz billah. Ya ji wannan cin fuska, ya ce jama'a, mahaifina ne ya wannan cin fuska ga manzon Allah, duk ku bani da shi. Ya zaro takobi a bayan gari, ya ce kai ka haife ni, annabi kuma Allah ne ya aiko shi, sai ka gaya mun da kai da shi wane ne makaskanci? Ya ce shi ne ya amsa cewa shi uban shi ne makaskanci ba annabi ba. Ya ce ta wuce ce da ka Musa da rafin maka. Soyayya ce nan ta gaskiya. Don me yasa? Ubanka ba shi da wuta, ubanka ba shi da aljanna. Ikrima bini Abi Jahal, dole kaga ya ƙi manzon Allah, to ɗayan biyu, ko dai dama yayi saranda wuta jahannama ta kama shi, ya miƙa mata wuyansa, ko kuma a'a bai sani ba. Amma Allah duk wanda ya so annabi sai ya so shi. Ikrima dan Abu Jahal ya gabaci manzon Allah, ya ƙi manzon Allah, ya ƙi manzon Allah, ya ƙi ba na wasa ba, mummunan ƙi, shi da mahaifinsa. Ƙarshe da ya rasa mahaifinsa a fagen a yaƙi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, sai ƙiyayya ta sake ninkuwa. Ana haka sai ga Fathu Makka, sai ga matarsa ta yi imani, ashhadu an la ilaha illallah wa ashhadu anna Muhammadar rasulullah. Ikrima ce kai, shi zai gudu, ya kama hanyar guduwa, ya rinka tafiya har sai da kai ƙarshen yankin ƙasar Hijaz. Yanzu inda zai shiga ƙasar Yaman, amma akwai ruwa. Yaya ake za a shiga ruwa? Sai an shiga jirgin ruwa. To abin mamaki, sai ya shiga jirgin ruwa. Da ya shiga jirgin ruwa, wanda ya shiga jirgin sama zai fahimci bayanan da nake cin sauƙi. Me ke faruwa idan an shiga jirgin sama? Idan an shiga jirgin sama, wani zai tashi muku lecture. To idan kun tashi za ku ji kaza da kaza. Idan kuka ga jirgi yana kaza da kaza, kafafuwa sun makale, ya zama dole sai an yi mutane bayanai, domin duk wanda ya shiga jirgi ko dai ya sauka lafiya ko a zo a nemi cokarsa. To idan kun ji kaza, to ga nan ka danna nan, kaza ne zai fito.
Sai ka yi kasa, kai ma kasa. In kawo iska Allah ya sa da kwananka a kawai shi kenan. To jirgin ruwa ma idan aka hau duk lokacin haka ake, akwai nasu lakcocin su kuma wanda idan suka hau, da an hau jirgin ruwa, shi yasa a lokacin masu tauhidi, duk wani direban jirgin ruwa a zamanin yana da tauhidi. Idan kuka ga guguwa ta taso, ko ga ruwa na tangal-tangal zai kife da mutane, kai ku kira sunan kowa sai dai Allah. Sannan wanda ya san ya riƙe gunki, kun san gunki kala nawa ne? Gunki hawa-hawa ne wancan zamanin. Akwai gunkin gida na jama'ar gida, idan ku 10 ne, idan ku 20 ne, ku 30, uban mai gida da abin da iyalansa gaba suna da wani gunkin gida. Abu mamaki, wannan kuma a bayan gida yake wajen wanka. Akwai gunkin unguwa, wannan na mutanen unguwa ne, hayyu kaza, suna da nasu gunkin. Akwai gunkin gari gabaki ɗaya, irin su Lata, irin su Uzza da shauransu. Akwai kuma mobile gunki, shi kuma wannan yana aljihunka in za ka yi tafiya. Ku duba rashin imani, wahala, shirka wahala ce. Kenan kai kanka gasar na bayan gidan nan baya ganin ka, na unguwanku baya ganin ka, na garinku baya ganin ka. To amma bari ka ɗauko shi kuma ka sa shi a aljihu, shi kuma zai ganka? To amma babban amfanin wannan shi ne yake sun san cewa akwai ɓacin rana, sai suke yin shi ko dai da garin alkama, sai a kwaɓa kamar yadda za a yi biredi, sai a fita da shi gunki da kansa da hannunsa da komai. Ko a samu dabino a kwaɓa, a kwaɓa, cire ƙwallon a watsar, shi ma sai a yi gunki. Akwai na dabino. In rana ta ɓaci aka rasa abinci, sai a nemi ruwa ya yafa masa. Akwai ran da bayan sai na Umar ya karanta Alkur'ani, ya fahimci Alkur'ani da kyau, ta ce kai, wallahi mun yi jahiliya. Wani ya tambayi Amr bin As, ya ce ku Amr bin As mutane ne masu basira, ya aka yi kai da kuka bauta wa gumaka? Ya ce wallahi tilkal uqul kada habariha, wallahi wayannan hankulan da kake gani namu, Allah ne ya gajiyar da mu, Allah ya nuna mana gazawar mu, ba kowa ba ne. Ka je ka sassaka abu da hannunka, ka zo ka durkusa kana masa bauta. Sai na Umar ya zo kawai sai kirkire dariya. Sai ya faru Amiru ya ce wallahi na tuna jahilci kawai, banda jahilci ya ce ni ne fa na gunkin dabino, na shiga tafiya daji, abinci na guziri ya kare, yunwa kamar za ta karne, sai ce ah to ne ga wannan gunkin, na ɗauko ruwa na jiƙa shi laushi kawai sai na cinye. Ku duba tilkal uqul. To yanzu ya shiga jirgin ruwa, sai ji an ce akwai wanda ya riko gunkin hannu. A'a, inda wanda ya riko gunkin hannu to ya jefa ruwa. Subhanallah. Ya ce la haula wala quwwata illa billah. Abinda muke gudun shi daga Muhammad yau gashi gaskiyar na ji ta a bakin matuƙin jirgin ruwa. Sai ya ce to shi ya fasa tafiyar. Ya ce da ya je ya mutu yanzu ya gano cewa shi kafiri ne, da kuma ya je ya mutu a kafirci, bari ya koma in ma Muhammadu zai kashe shi, ya saure ce la ilaha illallah. A lokacin ba mobile phone, amma akwai wahayi. Sai ga wahayi zuwa ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, sai ce Ikrima dan Abu Jahal yana facen tafiya wajen kwana da kwanaki, zai zo muku, ya ci yadkhulu alaikum Ikrimatu bin Abi Jahal musliman la tasubbu abahu fa inna sab la yasil ila al-mayt wa qad yadurru al-hayya. Yace Ikrima zai zo muku yana musulmi, kar ku zagi baban shi. Wane ne baban shi? Abu Jahal, mai gaba da manzon Allah. Saboda zagi baya isa zuwa ga mamaci, amma zai iya cutar da na raye. Babanka ko kafiri ne aka zage shi ba za ka ji daɗi ba, saboda wannan soyayyar fitsira ce, halitta ce. An gane ko? So ne na ɗa da uba. Ko wancan da ya tsaya kan mahaifinsa, ai ba wani abu ne, imanin ne ya rinjaye wannan san. San kuma yana nan, ba wai baya nan ba ne, yana nan, amma imani ya samu galaba a kansa. Allah ka ba mu imani irin na sahabbai gwargwadon hali. To Ikrima sai gashi nan ya zo ya miƙa wuya zuwa ga Allah da manzansa, ya furta kalmar nan ashhadu an la ilaha illallah wahdahu la sharika la wa ashhadu anna muhammadan abduhu wa rasuluhu. To yan wana musulmi, matakin farko na san manzon Allah shine kai imani da shi. Fa aminu billahi wa rasulihi annabiyil ummi alladhi tajidunahu maktuban inda fi tawrati wal injil. Ku yi imani da Allah wanda ka same shi a rubuce a cikin at-taura da injil. Ya amuru bil ma'ruf wa yanha 'anil munkar, yana umarni da kyakkyawan aiki, yana hani da mummunan aiki. Matakin farko, duk yadda zaka so manzon Allah, idan baka yi imani da shi ba, san da kake masa bai cika so ba. Wasu sun so manzon Allah ba so da imani ba, amma ba su cimma burin da Ya kamata su cimma ba. Yadda za ka so manzon Allah, cikin wanda suka ba shi gudunmawa akwai Abu Talib. Amma Abu Talib rashin imanin nan da shi da yayi, to wannan shi ya cutar da shi, ya kasance dan wuta. Bayan ka imani da shi a matsayinsa na manzon Allah, dole ka yi imani cewa annabtansa an aiko shi ne zuwa ga duniya baki ɗaya. Wa ma arsalnaka illa kafatan linnas bashira wa nadhira walakin aktsara an-nas la ya'lamun. Ba mu aiko ka ba face zuwa ga ɗaukacin mutane gabaki ɗaya, kana mai gargaɗi, kana mai albishir, sai dai kashi yawancin mutane ba su gane ba. Na taɓa karanta rubutun wani al-mustashriq. Mustashriq su ne ake kira turawan ko kuma gabasawan giri. Turawa ne masu ƙoƙarin koyon harshen musulmi. Zai taso daga Germany, an samu su a German, ana samun su a Italy, ana samun Amerikawa da yawa. Galibi baturen Ingila yana tsoron koyon wani yare sai ɗaiɗai, amma ana samun su. Ana samun turan Faransa, ana samun su a Spain. Za je su koyi yare, za su iya haƙuri su je wata riga su zauna don su koyi Fulanci. Za su iya haƙuri su je su zauna a wani ƙauyen bare-bare don su koyi Barbanci. Za su iya haƙuri je su zauna a wani ƙauyen Kano ko na Katsina ko na Sokoto ko na Zazzau don kawai su koyi harshen Hausa. Me yasa suka zaɓi ƙauyuka? Saboda samu tsantsan yaren, sannan kuma daga bisani sa iya zuwa birnin. To wanda su ake kira gabasawan giri, galibi suka koyi yaran suka ƙware, za su yi rubutu a wannan yaren, kuma sukan rubuta da sisa su jefa a ciki. Amma wani ƙarƙashin binciken harsunan yakan musulunta ya gano shi gaskiyar addinin musulunci. Wani kuma yakan ce yakan rubutu ne kawai saboda yana sha'awar yaren, son koyi larabci. To wannan da ya zo ya koyi larabci, sai ya rubutu da larabcin. A rubutun nashi sai kawo wata kalma. Da farko kalmar za ta ja hankalinka, amma idan ka bi ta da zuwa ƙarshe za ka gano cewa yana jan ka ne zuwa ga kafirci. Sai ce lallai ya gamsu annabi Muhammadu manzon Allah ne, kuma ya gamsu annabi Muhammadu annabin Allah ne, kuma ya gamsu Alƙur'ani littafin Allah ne. Amma abin da mutane ba su gane ba sai shi ne gane. To anan fa yake so je je hotsiya. Abin da mutane ba su gane ba, shi Muhammad ya aiko shi ne zuwa ga Larabawa, kamar yadda aka aika annabi Nuhu zuwa ga mutanensa, aka aika annabi Hudu zuwa ga mutanensa, annabi Musa zuwa ga mutanensa. Saboda haka shi annabi Muhammad an aike shi ne kawai zuwa ga Larabawa. To zai kawo maka aya ma cewa kazzaba bihi qaumuka wa huwa al-haq, mutanenka sun karyata ka alhalin gaskiya ne. To kaga wannan ya kawo maka magana rabi da rabi, kalmatul haqq yurad biha al-batil. Anan ya zo maka da dasisa ya jefa maka. Amma alqur'ani inda kace zaka yi alqur'ani shigege, to shi da kansa zai tozarta kai karyata ka. To sai mu tambaye shi, ina ka aje tabarakallazi nazzala furqana ala abdi liyakuna lil alamin nadira? Allah ya ce menene ma'anan alamin? Karshen ta ma alamin ba mutane ba, ba aljanu ba, komai ma da ya shigo nan. Wannan mubalaga ce Allah ya nan. Ina ka aje wa ma arsalnaka illa rahmatan lil alamin? Ina ka aje ma arsalnaka illa kafatan lin nasi bashira wa nadhira? So da ka ayoyin Qur'ani masu yawa da suke nuna alamiyatul Islam, dole ka yadda bayan ka yadda cewa ka yi imani da shi, ka yi imani da annabtarsa, kuma ka yi imani da cewa shi an aiko shi ne zuwa ga duniya gabaki ɗaya. Duk inda ka rage a nan wajen ba ka san shi. Sannan na huɗu, ka yarda cewa bayansa babu wani annabi, shine khatamun nabiyyin. Ma kana Muhammadu abadi min rijalikum walakin rasulullah wa khataman nabiyyin. Wannan kalmar wa khataman nabiyyin, makiya addinin Allah sun yi kici-kici da ita, yaya za su yi su kawar da hankalin musulmi? Da lokacin da Turawa suka ci Indiya, Indiya tana ƙarshen mulkin musulunci shekara 800, ƙarni 8. Ka je ka binciki harshen Indiyanci, za ka ga yawancin wato kalmomin su kalmomi ne na Larabci, kamar yadda Hausa kalmomi ne na Larabci. Musulmi sun riƙe su da adalci, suka ba su 'yancin addininsu. An ce a Indiya gumaka daban-daban daban da ake bautatawa, a yanzu za ka yi lissafi gumaka ba wai yawan abin da gumaka ba, abin da Indiya take bautawa daban-daban daban-daban Miliyan 2. Yanzu mun zo zamanin intanet, ba a ƙarya. Akwai masu bautar ɓera. Yanzu ka in kana da YouTube, shiga yanzu, yi clicking, ka rubuta cewa "Rat worship in India", za ga bidiyon idan sai masa hidima, ka ga gine-gine da ake bera a bashi kawai, da kawo masa madara, masu hidima kula da shi daban suke. Garin da suke wannan abun, bera baya gudun mutum. Akwai ga ƙasar da in ka je a India, garin da in ka je za ka sha mamaki, suna bauta wani abu uhura, in ba na manta ba a yaren garin kamar farjin mace. Za ka yi ta ganin hoton farjin mace a fili rubuta shi, kuma wannan shi suke bautawa. Akwai kuma wani garin daban, gunkin nasu a zakarin namiji ake ginawa, shi suke zuwa su kwanta gabansa, a masa ruku'u, a masa sujjada shauransu. Haka wannan duk an ɓace ne, an bar hanya. To da Ingila ta ci wannan ƙasa da sunan mulkin mallaka, sai ta gaba inda take fuskantar barazana kamar ɓangaren musulmi, tunda za a ce a yi jihadi a fidda su. Ko mu da daular Usmaniya tana da ƙarfi ba da ba dan an rarraba kawuna ba, aka tsaya kai jihadi na gaskiya, da Ingila 'yan mulkin mallaka da ba samu damar shigowa Najeriya ba, musamman yankinmu na arewa. To sai ya kasance yaya za a yi a cire ruhin musulunci a cikin zuciyar musulmin? Sai aka ce ga yadda ake so. To sai aka samu wani mai suna Ahmadul Gulam. To wannan kalmar khatamun nabiyyin, sai suka ce ita za a fassara, aka ce shi Ahmadul Gulam annabi ne. Sai ce to ai gashi Allah subhanahu wata'ala yana cewa annabi Muhammad khataman nabiyyin. Suka ce a'a, abin da ake nufi wai zoban annabawa, kalmar khatim, khataman nabiyyin, zoban annabawa. To kaga wannan akwai rashin ma fahimtar ma lugha, bayan son zuciya da tsananin jahilci, wai ayar Qur'ani ke so a tankwara a juya. To gashi yayi hadisai da dama, la nabiyya ba'di, babu annabi bayana. To dai Indiyan aka kirkiro kuma aqidar cewa ba hadisi. Dududu bayyana wannan aqida ba ta wuce shekara 100 ba, dududu daga Indiyan aqidar nan ta gangaro muka sami ɗan tutsi na tana. To saboda haka wannan matakin farko. Mataki na gaba, ya zama kana son manzon Allah, at-ta'zim, ya zama akwai girmama shi, girman da ya dace da shi a matsayin sana na Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Girmama shi kuwa, idan muka ce girmamawa, dole ya zama na kai ɗin nan kana da ladabi. Duk wata kalma komai kashinta da za ta nuna baka girmama sa ba, to kar ka faɗe ta dangane da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ko da wani misalai za ka kawo, to kar ka ba da misali wani mummuna da ya shafi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ban na gaya muku, kana karanta shama'il, kana karanta wato al'adab ma'a rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, za ka samu wata magana cewa Abbas baffan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam an tambaye shi, anta wa rasulullah ayyuhuma akbar, kai da manzon Allah wane ne babba, wane ne mafi girma? Baffa fa dan uwan mahaifi, kama zuwa ce ɗa da uba wane ne babba? Sai ya zama na uban aka tambaya wane ne babba a matsayinsa na mumini mai imani, sai ya ce huwa akbaru minni walakinnani wulitu qablahu. Ja ya fi inda girma ne shine, amma an haife ni kafin shi. Ku duba wannan, ana cewa wannan al'adab ne ma'ar rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. To lalle cikin al'amuranka a sami girmama shi. Sannan bayan wannan al-iqtida'u bihi, koyi da shi, koyi da shi. Abdullahi dan Umar saboda tsabar koyi da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana koyi da shi ta inda aka shar'anta da ma inda ba a shar'anta din ba. Duk kuma inda kai kana sa samun lada. Shi akwai inda manzon Allah yake wucewa da raƙumi, akwai wani itace na wata bishiya reshe da yayo abu nan kan hanya, idan manzon Allah ya zo wajen zai sunkuya sai ya wuce. To har ma an sara ma itaciyar, shi Abdullahi dan Umar in ya zo wajen sai ya sunkuya haka. Me za ka yi haka? Saboda san manzon Allah. Akwai da manzon Allah ya yada zango a hajjinsa na bankwana, yayi bawali. Abdullahi dan Umar ko baya jin boli ko baya komai, in aka ce a tsaya zai tsaya shi ma je wajen yayin da manzon Allah. Me yasa? Saboda san manzon Allah. Shi yasa duk sahabbai, duk tabi'ai, duk malamai sun yadda ba mai tsananin son koyi da manzon Allah sallallahu kamar Abdullahi dan Umar. To yanzu wani saboda su'ul adab sai soki rawani, ko manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ce bai taba wa minbari ba rawani ba. A Fathu Makka ya sa rawani, in zai zo masallaci yana ɗaura rawani. To saboda haka Zaka so manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ta hanyar koyi da shi. Yanzu ka shigo masallaci kana tahiyatul masjid, san manzon Allah ne. Kana shafa'i da wutiri, bauta ce ga Allah, kuma san manzon Allah, koyi da shi ne. In zaka kwanta, addu'o'in nan na kwanciya kana yin wannan azkar din, koyi ne da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. To mu zama masu koyi da manzon Allah gwargwadon ikon mu. An gane ko? Bangaren maganganun mu, ɓangaren koyan addini, koyar da addini, isar da saƙon Allah, himma wajen karatun Alkur'ani, kyakkyawar mu'amala da iyalai. Ba zai ka ce kai kana koyi da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ba, kana son manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ba, amma kuma kana ɗebo waɗansu siffofi na rashin girmamawa kana yaɓa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Akwai wani mutum da ya san wani mutum, ya bani labarin wannan mutum, ya ce wani mutum ne a Kano, idan an yanka raƙumi sai ya shiga jinin raƙumin da fararen kaya, ya yi wanka, ya wanka da raƙumin da sunan malanta. Ashe wani tsafi ne suke yi. Sai shi to shi ne aka noshi a Facebook yana cewa wai in ka ƙatar raƙumi a mafarki wai annabi. Kudu wani magana, idan son manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, wannan cin fuskar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ne. Wallahi lokacin da Taha Hussein, mun san shi ko? Taha Hussein ya dawo daga Faransa, ya gama karatunsa. Taha Hussein mutum ne da tura suka bata masa ƙwaƙwalwa. Duk wani da zai zo ma yayi wani ta tsirin ce in ka ji kalmar Taha Husaini sai ka san cewa lallai wannan shi ma burodansu ne. Shine fa yake cewa lil qur'ani an yuhaddithana an Ibrahim wa Musa wa Isa, وللتوراة أن تحدثنا عن إبراهيم وموسى وعيسى، وللإنجيل أن تحدثنا عن إبراهيم وموسى وعيسى، ولكن وجود هذه الأسماء في هذه الكتب لا يثبت ثبوتها تاريخيا. Ce eh, ai ta faɗan annabi Muhammad, annabi Musa, annabi Isa cikin Alƙur'ani, ai ta faɗan annabi Muhammadu, annabi Musa, annabi Isa cikin Attaura ko cikin Injila, duk da waɗannan sunaye zuwa wannan littattafan, amma a tarihance su ba san waɗannan mutanen ba, wanda sunan musulunci. Me yasa? Ya je tura sun ɓata masa ƙwaƙwalwa. Allah ya jarabe tun yana ƙarami an haife shi haka baya gani, to sai Allah ya ba shi ƙwaƙwalwa ta mamaki. Ya da Qur'ani bai kai shekara 10 ba, amma sai aka miƙa turawa su yi tarbiyyar, sai suka ɓata shi. To sai ya sauka a Misra, sai suka haɗa baki da wani limamin masallaci, yana so ya waɗansu kalmomi na yabo a gare shi da sauran da ya tashi, Allah sai ya tozarta shi, sai ya manzan Allah cin fuska. Da Hussein da ya zo ana ganin to ai ga babban malami ya dawo, sai shugaban Misra na zamanin sai ya miƙe, sai ya tarye shi, suka zauna. Kai mai kuɗuba da ka zo sai ka ce wai ma abasa ma tawalla wa qad ja'ahu al-a'ma. Abasa bai canza, ma abasa wa ma tawalla wa qad ja'ahu al-a'ma. Habba, sai Sheikhul Azhar ce kai wannan cin fuska ne. Bayan an yi sallar juma'a ta ce duk wanda ya sallar juma'a ya saki, duk wanda ya sallar juma'a da wannan limamin yayi azhar. Aka zo kai ya kai ce yayi ridda. Sheikhul Azhar yana da ƙarfi a lokacin, dole ya rubuta tura shugaban ƙasa, aka sauƙi wannan akan limancinsa. To ga wannan shine san manzon Allah sallallahu alaihi wasallam so na gaskiya. Sannan dole ya zama na ka masa salati idan an ambace shi. Duk da yake a Malikiya akwai wata ruwaya iya cewa salati ga manzo Allah sallallahu alaihi wasallam sunna ne kaji an ambata ka yi, amma yawancin malamai na cewa farilla ne. Su an ɗauki cewa farilla shine na rayuwa, a rayuwarka dole ka yi shi sau ɗaya. Amma magana mafi inganci hadisin manzon Allah, al-bakhilu man dhukirtu indahu wa lam yusalli alayya. Marowaci shine wanda aka ambace ni gaba gare shi amma bai mun salati ba. Saboda haka ya ce Muhammad Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Daga cikin haƙƙinsa ka so shi shine zamana iyalan gidansa kana son su. Zai yiwu kana zargin Aisha ce kana son manzon Allah? Zai yiwu kana faɗin bakar magana da Nana Ummu Salma, Nana Zainab, Nana Hind, ita ce Ummu Salma din, Ramla da shauransu, kana faɗin baƙaƙe maganganu a kansu? Zai yiwu ce kana son manzon Allah sallallahu alaihi wasallam? To dole ne ya kasance abin kuma da ya taimaka maka wajen son manzon Allah shine karanta tarihinsa. Fara da Khulasatu Nurul Yaqin, zo karanci Nurul Yaqin din, Dawo karanci yanzu littafin da aka sanya shi a gasan rubuta tarihin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yayi na ɗaya, shine mene? Ar-Rahiq al-Maktum. A karanta wannan littafin. Akwai kuma wanda ba su kai wannan ba. Ibn Kasir yayi kulasan littafin shi da ya rubuta, asalin tarihin Tsabari ne, Tarihul Muluk wal Umam al-Madiya. Ibn Kathir ya mai da shi Al-Bidaya wan Nihaya. To a ciki ya zaƙulo ɓangaren tarihin manzon Allah, Al-Fusul fi Siratir Rasul. An gane ko? Wanda muna wannan littafi a masallacin mu na dan soso. To shi ma yana daga cikin littattafan da za su karantar da kai tarihin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, domin ta yaya za a yi ka so mutumin da baka san shi ba? In dai kana so san manzon Allah ka zamo na gaskiya, to karanci tarihinsa. In kana son san manzon Allah ka zamo na gaskiya, ka rinka halatta irin waɗannan majalis na karantar da addinin musulunci. To muna fata Allah subhanahu wataala ya sa mu dace. Khairul kalam ma qalla wa dalla. Wassalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh.